Ƙarfe 7 cicif agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana, sashin Hausa na Rediyo Alago International ke magana.
Usko Sadiq Ismail.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokacin, da fatan an tashi lafiya, ga kanun labaran duniya. Rundunar sojan Najeriya ta ce ita ma ta rasa dakarunta a yayin aikin ceto ɗalibai da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a jihar Oyo. Sudan ta ce tana nazari a kan daftarin zaman lafiya da Amurka da ta gabatar mata, sai dai ta bayyana fargaba a game da tattaunawar da ke tafe. Iran ta sanar da rufe mashigar ruwan Hormuz bayan musayar hare-hare tsakaninta da Amurka. To, ga labaran kamar yadda suke. Rundunar sojan Najeriya ta tabbatar da cewa lallai ta ɗanɗana asara a ɓangaren dakarunta a yayin da wasu daga cikinsu ma suka jikkata, sakamakon wani samame na tsawon wata guda da aka kwashe ana yi domin ceto ɗalibai da malamai da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo. Kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta sanar, an yi nasarar ceto ɗaukacin ɗalibai da malamai 44 da aka sace a yankin Orire ba tare da biyan ko sisi na kuɗin fansa ba. Jami'an tsaron sun yi farautar 'yan ta'addan ne har cikin tsohon ƙarnin dajin nan na Old Oyo Park, inda kuma aka yi nasarar kama wasu mutane takwas da ake zargi da hannu a wannan ɗanyen aiki na garkuwa da mutane.